Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya faɗi abubuwan da za su ƙara haɓaka wa bawa imaninsa. Daga ciki akwai tadabburin Alƙur'ani, tsayawa mutum ya yi tsaiko wajen karanta Alƙur'ani da fahimtar ma'anoninsa da tunani mai zurfi a kansu. Sannan abu na biyu, ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa, ya karɓi wannan ni'imar hannu biyu. Allah subhanahu wata'ala ya ni'imta shi da hankali, ya ni'imta shi da tunani, to ya tsaya ya yi wa Allah godiya akan wannan ni'ima, ya bauta masa. Sannan abu na uku, sanin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tarihinsa da rayuwarsa. Idan mutum ya san wane ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya tarihin rayuwarsa yake tun daga farkon tasowarsa har zuwa lokacin da ya koma ga Allah, ya yi zama da sahabbansa, wace irin tarbiyya ya nuna musu, ya karantar da su. Mutum ya san wannan, babu shakka zai ƙara masa ƙarfin yarda da abin da manzo ya zo da shi, zai ƙara jin ƙarfin imani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar wa al'ummarsa. Ya san cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya kai shi gaskiya, babu wanda ya kai shi amana, kuma abin da ya zo da shi na karantarwa bai zo da abin da yake karantar da shi don maslahar kansa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai karantar da al'umma wani abu ba dan shi maslaharsa, dan ya roƙe su wani abu su bashi wani abu. A'a, abin da yayi ta ƙoƙari, yayi ta fafutuka, shine ya ga ya amfanar da al'umma, ya kawo musu abin da zai zamo maslaharsu. Sannan mutum ya san cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na musulunci da karantarwar musulunci, wannan shine tafarkin Allah madaidaici, tafarkin Allah wanda yake miƙe totar, babu kwane-kwane a cikinsa, babu karkata, kuma hanya ce wacce take mai sauƙin bi, kuma ita ce za ta kai ka ga gaci. Duk wata hanyar da za ka bi ba wannan ba, to hanya ce da za ta ɓatar da kai, za ta jefa ka cikin ramin halaka. Idan mutum ya fuskanci wannan, zai gane cewa addinin musulunci addini ne wanda yake alhanif kuma as-sabh, addini ne wanda ya karkace wa duk wata barna, yake totar akan tauhidi, sannan kuma yake da sauƙi a cikin karantarwarsa. Babu wani addini da yake da sauƙi wajen karantarwarsa kamar addinin musulunci. Ƙa'ida guda ɗaya tak ta isa ta nuna maka sauƙin addinin musulunci, ta ce faɗar Allah: fattaqullaha mastata'tum. Ku kiyaye dokokin Allah gwargwadon iyaku. Abinda duk ya fi ƙarfinka, ya fita daga istita'arka, to wannan abu bai zama dole a kanka sai ka yi shi ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da addini wanda duk wani mai hankali idan ya yi tsaya ya yi tunani akan koyarwar addinin musulunci, zai ga cewa addini ne da ya dace da hankali kuma ya dace da fitra, wato irin halittar asali da Allah subhanahu wata'ala yawa ɗan adam kafin ta gurɓace. Sana addinin musulunci sai ya dace da maslaha ta ɗan adam a kowane lokaci, a kowane zamani, a kowane wuri. Babu wani abu da yake maslaha ta ɗan adam wanda addinin musulunci bai zo da ita ba. To amma duk da haka, ina hankalinsu ya tafi suke karkace ma wannan addini, wannan tafarki na Allah subhanahu wata'ala, wanda shine zai kai su gidan karamarsu, inda Allah subhanahu wata'ala zai karrama su? Duk wanda ya saba ma wannan addini, ya saba ma wannan tafarki na manzo sallallahu alaihi wasallam, to karkatacce ne, ya karkace, kuma dukkan al'amuransa za su kasance a karkace, a sukurkuce.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.